Zaben ƙananan hukumomi da yake zuwa a 19 October, jam'iyyar PDP, ina tabbatar maka da cewa wannan local government guda 23 da muke da su, duka jam'iyyar PDP za ta ƙwace. Sunana Ibrahim Muhammad, kuma ni ɗan jam'iyyar PDP ne, sannan ni ne sakataren jam'iyya na Badiko Kurmin Mashi Watatin a nan ƙaramar hukumar Kaduna South.
Wani hali jam'iyyar PDP take ciki a mazaɓar ku ta Kurmin Mashi Badiko?
To alhamdulillah, jam'iyyar PDP a mazaɓan Badiko Kurmin Mashi sai dai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi. Jam'iyyar PDP a mazaɓar Badiko Kurmin Mashi jam'iyya ce wacce Allah subhanahu wata'ala a yanzu wannan mataki da muke ciki ya kawo mata wani ɗaukaka, ganin cewa zaɓe yana zuwa, kuma ɗan takara wanda yake kai yanzu mutum ne wanda a baya gaskiya bai kyautata wa mutane ba, bai yi abubuwa da ya kamata ba. Kuma jam'iyyar PDP ta shirya tsaf a wannan mazaɓa domin an san wannan kujera, kuma cikin ikon Allah da zubin da aka na jajirtattun EXCO na wannan ward ɗin, jam'iyyar PDP ta ɗauki seti a mazaɓar Badiko Kurmin Mashi.
Kana ganin cewa zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafe a watan Oktoba, jam'iyyar ku ta PDP za ta iya kai labari?
Tabbas, zaɓen ƙananan hukumomi da yake zuwa a 19 October, jam'iyyar PDP, ina tabbatar maka da cewa wannan local government guda 23 da muke da su, duka jam'iyyar PDP za ta ƙwace. Saboda duba da abubuwa da dama da yake faruwa a Najeriya gaba ɗaya da kuma jihar Kaduna gaba ɗaya. So jam'iyyar PDP tana da nasara 100% a wannan zaɓe da yake zuwa.
Wasu matakai ne kake ganin za ku iya ɗauka na ganin cewa kun buge ita jam'iyya mai mulki, wanda a yanzu haka kusan za a iya cewa ita ce ke jan ragaman shugabanci?
Akwai matakai da dama da muke ƙoƙarin ɗauka wajen bige jam'iyya da ke kan mulki. So amma wa'annan matakai matakai ne wanda suke buƙata na sirri ne, ba matakai ba ne da yanzu zan iya fitowa in ce mun ɗauki mataki kaza ko mataki kaza. Amma ina tabbatar maka da uwar jam'iyya ta PDP, ma'ana iyayen jam'iyya na PDP, sun ɗauki manyan matakai wajen doke wannan jam'iyya ta APC wanda take kan mulki yanzu.
Ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu ƙaramar hukuma ce wadda ita ma zaɓe ke zafin gaske a ciki. Kana ganin cewa a matakin shugaban ƙaramar hukuma za ku iya karɓe shugabanci?
Tabbas, a matakin ƙaramar hukuma za mu iya karɓar shugabanci, duba da yanayin ɗan takara wanda APC ta yi ƙarfa-ƙarfa ta tsayar musu, saboda ba shi ba ne zaɓin ma ko iyayen jam'iyya na APC. Wato kaga wannan ma shi ma wani nasara ne da yake tunkaro ma jam'iyyar PDP.
To yanzu wani irin fata kake da shi musamman ga jam'iyyar ku ta PDP a zaɓen da ke tafe?
Fatan da nake da shi, Ubangiji Allah ya bata nasara, Allah ya sa ta cinye duka zaɓuɓɓukanta da yake zuwa a wannan local government da muke da shi guda 23 da suke jihar Kaduna.